Sunana Muhammad Sulaiman Abdullahi, malami a sashen koyar da harsunan Najeriya, Jami'ar Bayero Kano. To, wannan rana ta Hausa ta duniya rana ce kamar yadda hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya take da ranaku waɗanda ake amfani da su wajen ƙara tunatar da al'umma da zaburar da su kan abubuwa da dama da suka shafi rayuwarsu. Irin waɗannan ranaku akan ware su ne saboda me? Saboda a tunatar da mutane cewa ga fa wani abu mai mahimmanci, ga wani abu wanda yake da ƙalubale, yake da abubuwa da in ana kwarzanta shi, ana ƙara fito da shi, ana ƙara magana a kansa, hankalin mutane zai dawo kansu. In muka duba za mu ga kamar misali za ka ga akwai ranar iyaye ta duniya, akwai ranar uba ta duniya, akwai ranar uwa ta duniya, akwai ranar harshen uwa ta duniya, akwai ranar irin ko masu kansa ta duniya. To duk irin wannan wata rana ce da ake warewa ta musamman domin a tattauna wannan abin da ya shafi wannan. To kamar ita kanta ranar Hausa, wasu matasa ne suka fara wannan yunkuri. Ina jin a cikinsu akwai irin su Malam Abdulbaki Jari da makamantansu. Harshen Hausa karansa ya kai tsaikon da ya kamata a ce an ware wata rana ta musamman a duniya wadda za a ƙara gaya wa mutane menene wannan harshen, saboda harshen yana tare da wasu ƙalubale iri-iri da dama, wanda in ba a wayar da kan mutane an dawo da hankalinsu, an jawo hankulansu kan shi ba, to ta iya yiwuwa nan gaba a samu abin da a rasa abin da ake cewa ɗa mai ido.
Na'am.
To don haka wannan rana rana ce wadda ake janyo hankulan al'umma kan wannan harshen.
To a wace shekara aka ƙirƙiri wannan rana ta duniya?
Wannan rana ta harshen Hausa ta duniya ta fara tun kusan shekarun da dama gaskiya, tun wajejen shekarun 2006, ma'ana 2016. To haka dai abin yake ya fara tafiya a hankali a hankali a hankali kuma har aka kai inda ake a yanzu.
To wanne irin ƙalubale Hausa take fuskanta a yanzu?
Harshen Hausa yana da tarin tilin ƙalubale kala-kala daban-daban. Daga ciki ka iya cewa akwai mutanen da suke masana, waɗanda suke manazarta, waɗanda duk inda ake zancen masana sun kai a duniya, kuma Hausawa. To amma kuma za ka ga ba sa bayar da wata gudunmawa ta musamman a cikin harshen. Galibi mu da muka karanta harshen Hausa a jami'o'i da wuraren karatuttuka da yawa da makarantu, sai a dinga ganin cewa kamar mu kaɗai ne za mu ba da gudunmawa a harshen Hausa. Wanda Farfesa wanda ya karanta harkar lafiya shi ma ana buƙatar tasa gudunmawar, ya je ya karanto da yaren wasu, to shi wace gudunmawar ya ba da a cikin nasa harshen na Hausa? Hakanan injiniya, haka nan wanda yake a ce wani pilot ne ya iya tuƙin jirgi, to ya koyo harkar jirgin da injiniyarin ɗin jirgi, wace gudunmawa ya bayar a cikin nasa harshen na Hausa? A duk irin lokacin da na tsinci kaina irin wannan rana ko a irin wannan ganawa da 'yan jaridu, nakan ce, nakan ba mu wani abu da zai sa mu cikin tunani. Yanzu me zan ce, me za ka ce, me al'umma za ta ce idan aka ce ga wata jami'a ta Hausa? Jami'a ce za ta koyar da likitanci, za ta koyar da injiniyanci, za ta koyar da duk wani fannin rayuwa da fannin ilimi na duniya, amma da harshen Hausa. Kuma wannan ba wai fa ana cewa kar ka je ka koyi wani yare ba, ka je ka koyi duk wani harshe, Sinanci ne, Ingilishi ne, Faransanci, duk ka koyi abin da za ka koya. Amma in ka zo fasahar da ka koyo da abin da kake da shi na ilimi, ka zo ka dawo mana da cikin nama harshen shi ba na Hausa. A yanzu a yau ɗin nan, musamman a manya-manyan jami'o'i da muke da su a Najeriya da sauran sassa na duniya inda ake nazari akan harshen Hausa, gaskiya an ƙara faɗaɗa basira da faɗaɗa dabaru da faɗaɗa bincike. Yanzu haka akwai abokina da kwanan nan ya gama digirin shi na digirgir, digiri na uku, ya yi shi ne akan fannin abin da ya shafi harshe da ƙwaƙwalwa. Harshe da ƙwaƙwalwan nan aiki ne da ya shafi likitanci tsantsansa, wanda dole ma ko da lokacin da zai kare kundin digirinsa na uku sai da aka gayyato likitoci. Duk da shi yana duba sashen da ya shafi harshe, to amma kuma abu ne da ya shafi har harkar likitanci, shi ake kira neurolinguistics. To zaka samu kuma harshen nan yanzu ya fantsama ya shiga cikin fannoni da dama na ilimi. Tunda yanzu duniya tana ƙara matsewa ne, tana komawa waje ɗaya. Komai akwai abin da Bature yake cewa multidisciplinary approach, ma'ana kusan komai yakan shiga komai. Sai ga likita yanzu yana buƙatar masanin harshe, injiniya yana buƙatar masanin harshe, lauya yana buƙatar masanin harshe. To duk sai ka ga in kowa zai zo ya ba da tasa gudunmawar, kuma ana yin bincike a duk waɗannan fannonin, akan lauyanci, akan kasuwanci. Ha a shafi na Facebook na wani littafi da wani ɗan uwanmu aboki ya rubuta akan jagoran nazarin kasuwanci a harshen Hausa. To da a ce za mu dinga wannan ƙoƙarin, muna shigo da abubuwa, muna ƙara nazarce-nazarce, to in Allah da za mu samu gobe mai kyau a cikin yadda harshen yake.